إبراهيم. قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. قال وما علمي بما كانوا يعملون. إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون.
Baraka nan da
وما أنا بطارد المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Shugaban wannan mimbari kuma shugaban wannan majalisi, shugaba na ƙasa gaba ɗaya, a Dr. a Sheikh Imam Abdullahi Balalau, tare da babban aminin shi kuma shugaban majalisar malamai a Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, tare da manyan 'yan majalisar shugaba, musamman Sakatare General Sheikh Kabiru Gombe, da mai masaukin baƙi a Dr. Sheikh Abdullahi Sale Pakistan. Akwai yayanmu Sheikh mataimakin shugaba bai fito ba na ƙasa gaba ɗaya kuma basarake a Sheikh Usman Isa Taliyawa, da yayana a Sheikh Habibu Haya Ƙaura. A yi haƙuri mu ɗan ambaci kaɗan daga cikin shugabanninmu na mulki da ke wannan bagire. Akwai ciyaman na Rano Local Government, Alhaji Muhammad Awal Abdallah ko Abdullahi ko. Akwai mai girma Senator Malam Alhaji ko Sheikh Abdulrahman Kawu Sumaila, haka ne ko? Akwai manyan malamai da suke ɓangaren hadda Ƙur'ani, Sheikh Abubakar Adam Katsina, Sheikh Alaran Muhammad Suleiman Kano, Sheikh Nasiru Gwandu, insha Allahu ina tsammani ya shigo ko yana dab da shigowa insha Allahu, da manyan malamai da suke nan. Akwai mai masauki na mai girma CP Shehu na Dadako. Don Allah ku yi haƙuri, all protocol observes. Don ba mu ambaci su Dr. Dokta ba, ga sunan zube, Dr. Kadaure, Dr. Komo, Dr. Jos, Dr. Kaza, duka Allah shi maku albarka. Yan uwa mahalarta wannan taro daga nan birnin Rano, Rano Local Government, Kano State, Nigeria, kuma Rano Emirate. Sauran yan uwa da kuke sauraron mu, mintutuka da aka bamu da Sheikh Abdulbasir Ingo mai kawai baya baya da yawa, so a yi haƙuri da ɗan lecture da za mu yi ƙanƙanuwa. Don haka akwai wani hadisi Abu Hurairah radiyallahu an, don in bi sawun mai gidana a Sheikh Ibrahim Sabi'u Jibiya. Wannan hadisi a sharhin shi yana ɗaukar lokaci da yawa. In ka diba Buhari takharijinsa yana da paragraph guda huɗu, sai mu ɗauki paragraph ko guda ɗaya, in ya dakatar da mu bai ba mu ƙara paragraph na biyu, amma ba za mu iya kawo paragraph ɗin guda guda huɗu ba. A hikiman da ya sa muka ce ya kamata mu karanta wannan hadis, babu shakka siyasa musulunci ya san da ita kuma ya yadda da ita, amma akwai wuraren da musulunci ya samu kuskuren fahimta tsakanin shi da siyasar Najeriya da siyasar duniya yau. Wurin kuwa shine kalma adawa. Idan aka ambaci adawa, ma'anan da siyasa ta ba adawa daban, ma'anan da ƙur'ani ya ba adawa daban.
Mutum biyu ne kaɗai ko ɓangare biyu kaɗai musulunci ya yadda ka yi adawa da su, wanda yake da alaƙa da ƙur'ani. Amma duk sauran nan musulunci bai yi maka izinin ka yi adawa ba. Abinda Bahaushe ya ɗauki ma'ana adawa bisa ga ma'anar demokradiyya ko democracy shine duk abin da wanda ba fatin ka ba yayi, ko yana da kyau ko bai da kyau, to ka illanta wannan abu ya ka yi ta ba da haɗin kai komi ka ce a nan an yi daidai, nan an yi daidai, nan an yi daidai, ko da an yi daidai. Wannan shine abin da da yawa cikin abin da 'yan siyasa suka ɗauki ma'anar shi kenan. Shi kuma musulunci ya halatta gwagwarmaya. Abubakar radiyallahu an da su Umar bin Khattab, ko a ce muhajirun da ansar, sun yi gwagwarmaya na neman halifanci ma gaba ɗai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda sai da abun ya ɗauki kwana 3 bayan ga manzon Allah kwance bai da rai, amma sai da abin ya ɗauki kwana 3 aka yi abubuwan da ake yi, sai da shugabanci ya tabbata, sannan kuma kowa ya mubaya'a, sannan aka tabbatar da maganar kabari da maganar ruhi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba sai ka kawo aya ba, in muka je suratu Ali Imran za mu ga cewa game da renon Maryam da a ga ai sai da aka yi ƙuri'a, nassin ƙur'ani ya zo da ƙuri'a akan wane ne ayyuhum yakfulu Maryam. Wannan yana suratu Ali Imran ko? To in muka dawo ga bagiran mu shine, ‘yan uwa musulmi, musulunci ba ma a siyasa ba, a duniya gaba ɗai ɓangare biyu kawai aka yahe ma ka yi adawa da su, su ma sai da aka yi istisna'in wasu dalilai. Don haka za ka yi darasin da kanka da ayoyin ƙur'ani. Hadisin da nake nufi shine hadisin Annabi Muhammad, hadisin Qudusi, wanda Abu Hurairah ya fito da shi. Hadisi ne yana cikin Sahih Buhari. Rawayan tana cewa ko lafazin yana cewa program na farko, man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Wannan shine program na farko. Ma'anan shi, duk wanda yayi ƙiyayya, yayi adawa, ya nuna rashin ƙauna ga ainihi masoyina, to ni kuma ina sanar da shi game da yaƙi tsakanina da shi. Faqad azantuhu bil harb, ina sanar da shi akan yaƙi tsakanina da shi. Wane ne waliyin da Allah yake magana a nan? Tunda akwai waliyi ami, akwai waliyi khasi. Abinda dai an ma'ana hadisi shine duk musulmin da ya cika ƙa'idan musulunci 11 to ya zama waliyin Allah. Ƙa'idan musulunci 11, biyar su ne shika-shikan musulunci biyar. Duk musulmin da ya cika sharuɗan ƙa'idan musulunci shika-shikai biyar ya fara zama hanyar zama waliyin Allah. Duk musulmin da ya cika rukunin imani shida to ya hau hanyar zama waliyin Allah. In ka gama da shika-shikan musulunci biyar da rukunin imani shida, ai sun ba da 11 kenan ko? To akwai guda ɗaya, al-ihsan. An ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Abin da yasa ban kawo shi ba saboda ba wani abu ba ne ikhlasi, abin nan ihsani, ikhlasi shi ake ce ma imani. Yin abu saboda Allah, ka caukau ɗin rayuwarka, duk abin da za ka yi don Allah za ka yi. Ashe kenan ‘yan uwa musulmi, ba wai musulunci bai hana ka jin wani abu na damuwa ba tsakaninka da ɗan uwanka, amma musulunci ne ma ka shedi gaba da musulmi ɗan uwanka. Musulunci ne ma ka shedi buɗe littafin ƙiyayya tsakaninka da musulmi ɗan uwanka, ko daga wani fati ya hito.
Magana kai mai sharri, magana kai mai zambo, magana kai mai ƙazahi, magana ka ci huskashi, magana ka wulakanta shi, magana ka nemi jininsa, magana ka nemi rayuwarsa, magana ka nemi dukiyarsa, ka halakar da ita. In dai musulmi ne, babu inda Allah ya yarda ma. Shi yasa Ubangiji ya faɗa a cikin aya ta farko suratul Mumtahana, ba sai ka kawo duka ba. Me yace farkon magana? Ka waji tsoron Allah.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة.
Ya isa. Subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya musulmi, ma'ana ya ku musulmi. Don in an ce masu imani, ya haɗa shika-shikai biyar, ya haɗa rukunin imani shida, ya haɗa da ihsan. To ya ku masu imani, la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya. Babu shakka maƙiyin Allah shine wanda ke rungume da kafirci, bai yadda da shika-shikan musulunci biyar ba, bai aiki da su, bai yadda da rukunin imani shida, bai aiki da su, bai yadda da ihsan, bai aiki da shi, kai bai yadda da Qur'an ba kuma bai aiki da shi, bai yadda da hadisi ba, bai aiki da shi, bai ma yadda da Kaba ba, bai aiki da ita, bai yadda da hamsin salawat ba, bai amince mu mai yin su ba. Allah ya ce a gaya ma wannan maƙiyinka ne, don maƙiyin Ubangijinka ne Allah. Ƙiyayya ta biyu, kafin mu kai ga ƙiyayya ta biyu wadda shari'a ta yadda, ita ce abinda suratul Mumtahana can gaba kaɗan ta faɗa, inda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake cewa wa bada bainana
وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا.
Yaya aya take?
وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا.
Adawata yake ko dattijo?
عداوة.
O, adawatu yake to kawo.
عداوة.
To Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce wa bada bainana wa bainakumul adawatu wal baghdha, ƙiyayya ta bayyana, ta tabbata, in ji Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, bainana wa bainakum, tsakaninmu da ku. Suwaye a nan? Su ne kafirai waɗanda ba musulmai ba. Wal baghdha ba ma ƙiyayya kaɗai ba, akwai ƙi na nuna hushi da ba juna baya. Amma mu a musulunci, hadisin Muslim, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tabaghadu. Cikin wani hadisi mai tsawo ce kar ku ba junan ku baya a matsayin ku na musulmai. A nan kuma daga cikin abin da Ubangiji ya faɗa a cikin wannan aya, ya ambata cewa an wajabta mana adawa da ƙiyayya ga munahukin Allah wanda ya kira musulunci a baki, bai yarda da musulunci a zuciya ba. Ko kana iya tuna wannan aya ko da suratul Munafiqun, inda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa humul adu.
نعم، هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Fahzarhum yake. Farkon aya Allah rama.
وإن
Idza ja'akum qalu nashhadu innaka abin kana yi da nan tsoro tsoro ko.
إذا جاء إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله.
Mun gode.
والله يعلم إنك لرسوله.
Amma
والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Mun gode.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
To tsoron mai dakatarwa, bari mu tsaye da kai. Makasudi dai Allah ya kira masu munafunci cewa humul adu. Masu munafunci da Allah su maƙiya ne. Don haka ka yi saunarsu, maƙiya ne. Ashe idan mutum bai yadda da Allah ba imani cikakkiya, ko da ana gani ne yana sallah, idan tsakaninka da Allah ka tabbatar da bai imani da Allah ba, bai shika-shikan musulunci biyar. Don shika-shikan musulunci, sallah ba matsala ba ne, azumi ba matsala ba ne ga mutanen duniya, haji ba matsala ba ne, zakka ba matsala ba ne. Abin da ya fi wahala a musulunci tauhidi, kaɗai ta Allah.
Bauta ma Allah wahdahu la sharika la, rashin shirka, rashin bautan wani Allah ba Allah ba, wannan shine yake karya musuluncin mafi yawan mutane. Na biyu, mutum ya yarda da musulunci amma bai yahe shirka ba, shi yake karya mai rukunin imani shida. Shi yasa Suratul Yusuf take cewa wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Qur'ani ya ce mafi yawan masu sallah ba gaskiya bane, ba su ba da imani da Allah tantagarrar yadda ba, ba su gazgata musulunci ba cikakkiyar gazgatawa, illa wahum mushrikuna, face mafi yawancinsu masu shirka ne. Daga mai tsahi sai mai wani ƙaho, sai mai wani ƙodagai, sai mai wani bilibin daban. Wani ma in ya fita da sahe wai ya gamu da mai ido guda, wai tsiya za ta kamai can ga kanka. Saboda haka musulmi ku gazgata Allah, musulmi ku ba da gaskiya, cikakka ba da gaskiya ga Allah, musulmi ku yadda da Allah, musulmi ku dogara ga Allah, musulmi ku bi Allah, musulmi ku yadda da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. You believers, ya ku waɗanda suka gazgata Allah, ku gazgata shi cikakken gazgatawa. Babu sauran munafuci. Ka yadda da musulunci, babu sauran laya. Ka yadda da musulunci, babu sauran tsahi. Ka yadda da musulunci, babu sauran shirka, babu sauran bauta wani Allah, babu jiba, babu kuka, babu, babu. Are you believers? Are you believers? Ba ɗai kake da kafiri ba. Jirgin sama ne ya faɗi Abuja, sai wani ya zo wai bai ji daɗi gare ba, sai kama "Oh Jesus, oh Jesus, in the name of Jesus." Ni ce ka koyi abin shirme. Musulmi, idan mutum ya ci amananka, bai halatta ka ɗaukai ɗan adawa. Nemo haƙƙinka. Allah ya halatta ma biɗa haƙƙinka. Wala manin tasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alaihim min sabil. Musulunci ya halatta in mutum ya zalunce ka, kai shi police station a nemo haƙƙinka, kai shi kotu a nemo haƙƙinka. Ba yana nufin adawa ba ne wannan, in dai haƙƙi ne na tsakani da Allah. Amma kar ku manta, hadda waɗanda suka yaƙi juna saboda suna riƙe da shika-shikan musulunci da rukunan imani, Allah ya kira su ‘yan uwan juna. Ga ka da takobi, ga ni da takobi, muna yaƙar juna, amma kuma Allah ya ce maka mummuni, ya ce mini mummuni. Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Ga faɗa, ga rikici, ga saɓani, amma Allah ya ce wannan mummuni ne, wannan mummuni ne. Je ka nemi haƙƙinka ga ɗan uwanka. Don mutum bai baka kuɗi bai sa ka ɗaukai ɗan adawa. Don mutum bai taimakonka ba, bai kamata ka ɗaukai ɗan adawa ba. Don mutum bai taimakonka a gwamnati ko a siyasa, bai kamata ka ɗauke shi ɗan adawa ba. Wanda duk ka gani a dalilin shi baka samu abu ba, wallahi daga hedikwata ne na Ubangiji gaba ɗaya magana yake fitowa. Wa'alamu wa'alam anna al'ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, rufi'at al-aqlam wa juffat as-suhuf. In ka biɗi mata guda da mutum ya kada kai, ba ɗan adawa ka bane, ya hi ka iya magana, shi yasa kar ka ɗaukai maki. Umar bin Khattab ya biɗi mata guda da Abdullahi bin Umar da wani ba ansare. Umar bin Khattab ya kada su, ba adawa tsakaninsu. Kuma Abdullahi bin Umar shi ya kai sadakin Umar bin Khattab radiyallahu anhum. Don mutum bai baka, kar ka ɗaukai ɗan adawa, Allah ne bai baka ba. Annabi Muhammad
Lokaci.
sallallahu alaihi wasallam in ya gama sallah yana cewa Allahumma la mani lima atait Wala mu'tiya lima mana'at wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Annabi yana cewa Allahumma kfini bi halalika an haramik wa bi fadlika an man siwak. Ku daina gaba da juna saboda biɗar duniya. Ka biɗi duniya, na biɗi duniya, sai ka kashe ni, to sai in koma shiri a gaba. Magana camfi, magana ƙazahi, magana zambo duk bata taso ba. Saboda haka ya ku musulmi, a musulunci ku yi zaɓe, ku yi gwagwarmaya, in wani ya ci, don Allah kar a jehe shi da miyagun maganganu, kada a yi mai ƙarya, kada a yi mai ƙazahi, kada a yaƙe shi. In ya yi adalci, a faɗi gaskiya a ce ya yi adalci. In bai yi ba, a kira shi don ya yi adalci ba tare da cin zarafi ba. Ya Allah, muna roƙonka, wannan bawanka da ya gina wannan masallaci, Ciyaman AA Rano, Allah ka cika mai alƙawali, ka cika mai alƙawali, ka gina mai gida a cikin gidan aljanna. Ya Allah, wannan bawan Allah, ka yi ma kamfanin shi albarka, ka yi ma dukiyar shi albarka. Muna roƙonka ya Allah, ka ƙara ma Rano albarka. Wani mutum da ya hau mimbarin nan, malam, ya ce a dalilin AA Rano Allah ya ɗaga tarihin Rano. Ni cewa wannan kan bai sani ba. Ai Rano tarihinta a Kano State shekaru ɗaruruwa ne wallahi. Rano wuri ne babban wuri a cikin tarihin Najeriya gaba ɗaya. Tun tarihin Mansa Kanka Musa, tun tarihin Maridiyata ko kuma Sundiyata, dukkansu tun a Shanghai abin ga Empire. In an ka ɗauko tun Queen Amina of Zaria, ko aka ɗauko tarihin Kusugu a Daura, Ayana kenan ko? Saboda haka gari ne mai tarihi, shi da AA Rano ya ƙara ɗaga darajar garin, amma ko da an ka aihwai gari ya ɗaukaka a duniya gaba ɗaya. Daga cikin waɗanda suka ɗaukaka sunan wannan gari, ai akwai Garba Autan Bawo ko? Ko babu shi? Allah shi mai gafara. Ina jin ya rasu ko? To Allah shi yahe mishi. A yi haƙuri, na sani fa. Wallahu a'lam. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Goodbye, goodbye, goodbye.